على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Muna zama na shida ko na bakwai ne, darasi na bakwai a cikin wannan sura, a Suratun Nur, wanda yau za mu tashi aya ta 19 a cikin sura ɗin. Muna nan muna cikin bayani akan kissar Nana Aisha akan ƙazafi da aka yi mata, wanda yau insha Allah za mu kammala bayanin akan wannan ƙazafi, wal iyadu billah. Malam, bismillah. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu, lalle waɗanda suke son wato alfasha ta yaɗu, tashi'a tazharu, tashi'a tazi'u, wato yazi'u, masu son wato alfasha ta yaɗu, ana nufin zina kenan, ita ce alfasha, dangane da wato a cikin waɗanda suka yi imani. To waɗannan masu wannan son su yaɗa alfasha ko alfasha ta yaɗu cikin masu imani suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Ana nufin Abdullahi ibn Ubay da shi da sahabbansa, wato almajiransa, abokanansa munafukai. Azabar da za su gamu da ita a duniya ita ce haddi da za a yi musu, a lahira kuma azabar wuta. Daman babban abin da Allah ya tanada na maganin dukkan mai taurin kai, mai sabon Allah, shine wuta. Wallahu ya'lamu, lalle Allah masani ne dangane da ƙaryarsu, kuma Allah masani ne dangane da baratu Aisha, cewa Aisha Allah ya kuɓutar da ita. Wa ma khadu fihi min sakhatillah, da abin da suka afka a cikin na fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba, Allah ya fi ku sani. Walaula fadlullahi alaikum, da ba dan falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da tausayinsa da jin kayinsa, wa anna Allah ra'ufur rahim, lalle Allah to mai tausayi ne mai jin kai tabaraka wa ta'ala. Kalmar jawabul laula din mahzufun ne, ana kaddara shi da la'alajakum bil uqubati. Ibn Abbas ya ce yuridu Mistahan wa Hassan wa Hamna, abin da ake nufi waɗannan mutane guda uku, da ba dan falala Allah kan ku ba, ko waɗannan mutane Mistah da Hassan da Hamna binti Jahash, wanda suka ɗauki gabarar yaɗa wannan alfasha, wallahi da kun gama da azaba mai raɗaɗi. Imam Razi, Allah ya masa rahama, yake cewa ilam annahu subhanahu ba'da an bayyana ma ala ahli al-ifki, ka sani bayan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin abin da ya tanada na uquba ga maƙaryatan nan, kuma da wanda ya ji da wanda ya yada, da kuma abin da muminai ya kamata su yi lokacin da suka ji bayanai marasa kyau akan yan uwansu na daldabi.
To sai ya biyo da bayanin innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu. Dan wato Allah yayi wannan don ya sanar da hatta wanda ya ji yana so a ransa wannan maganar ta yaɗu, ko da shi bai yaɗa ba, to faqad sharaka fi hadha azam, yayi tarayya cikin wannan wato zargi, kaman wanda ya aikata yaɗa maganar duk ɗaya suke da wanda ya so a ransa. Wato anan abin da ake so a ce, saboda girman Nana Aisha da matsayin Nana Aisha da kimarta a wajen Allah, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya so, wanda ya wato wanda ya ji a ransa ma yana son wannan maganar ta ci gaba da yaduwa, to zunubin su ɗaya da shi da wanda i buɗe baki i yaɗa. Kaga asali abinda aka sani mai laifi shine wanda ya buɗe baki ya yaɗa wannan magana ta ƙarya. To amma wannan tunda janibi ne na matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, don a nuna mana haɗarin taɓa matar Annabi, haɗarin zagin sahabin Annabi ko cin mutuncin na kusa da Annabi, aka ce hatta wanda iji yana so ma to yana da azaba mai raɗaɗi. Don Allah ya sanar da ahlul ifki, kama anna alaihim al'uqubatu fima azharuhu fakadhalika yastahiquna al'uqubata bima asarruhu. Kamar yadda Allah ya tanada musu azaba dangane da maganganu da suka yada ta baka, to haka kuma Allah ya tanada musu azaba dangane da ji daɗi da suka yi a ransu cewa a yada wannan. Ka san ko a yau da gobe mu'amaloli, Allah gyara halinmu, akwai wanda shi ba za a kama shi ba wajen ya faɗi magana mummuna a kanka, amma kuma idan ana zaginka ana cin mutuncinka to daɗi yake ji. Kaga dai shi bai buɗe baki ya zage ka ba, ba da shi aka yi yaɗa maganar ɓata ka ba, to amma bakinsa alaikum yana jin daɗi in ya ga ana cin mutuncinka. To akwai irin waɗannan mutane, wallahi shi ma aibu ne. Bai kamata ka ji kana sha'awar ana cutar da ɗan uwanka ka ji kana jin daɗi ba. To wannan kissa tana na Aisha, Allah ya barranta ta, ya kuɓutar da ita, kuma wasu sun fada cikin halaka ta dalilin yaɗa wannan mummunan zance. Menene kalmar tashi'a a Larabci? Tana nufin tantashir wa taksur. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a, ay innal ladhina yuhibbuna an tantashira wa taksura. Shi yasa a Larabci ake cewa sha'al hadithu, sha'a bil ain, tashi'a bil ain, shi ma sha'a al hadithu ba sha'a ba fa, sha'a al hadithu ana nufin intashara wa fasha, abin da ya yadu bainan nas ko zahara bainan nas. Sai alfahsha, alfahishatu. In an ce alfahisha a Larabci wata sifa ce, as-sifatu albaligha aqsa darakati wato qubh, mafi kaskanci, mafi ƙarancin wato munin abu, laifi kenan, kaman a jefa mutum da zina da abin da ya kama da haka. Wannan suka ce sifatun ne li mawsufin mahzuf, sifatun li mawsufin kuma mahzuf, ai innal ladina yuhibbuna an tashi'a al khaslatu al fahisha kenan. Al khaslatu al fahisha abinda ake nufi wato mahabbati shuyu'iha, suna son su ji zancen ya yadu, mahabbata shuyu'i khabariha baina ammatin nas, suna so magana ta yadu a cikin gama garin mutane. Abinda aya take nufi ya koyan uwana, innal ladina yuhibbuna an tantashira qalata su'i baina sufufil mu'minina, lalle waɗanda suke sha'awar suna so irin mummunan zance ya rinka yaɗuwa, maganganu na suka ya rinka yaɗuwa a cikin safin mu'mine mutanen kirki, wa fi sha'anihim likai yalhaqu al'adha bihim, akan sha'anin mu'minai dan su danganta musu cutarwa. Haula alladhina yuhibbuna dhalika, wanda suke son wannan ya faru, lahum bisababi nawayahum as-sayyi'a, suna da shi saboda mummunan niyoyinsu mummuna, azabun alimun, suna da azaba mai radadi fi duniya, a wannan duniya, kai iqamatil haddi alaihim, za a tsayar musu da haddi, Wazdira'il ikhyari lahum, sannan mutanen kirki za su rinka rena su, su wulakanta su. Walahum azabun alim, suna da azaba kuma mai radadi, fil akhirati, a lahira. Wa hiya ashaddu wa abqa min azabid dunya, azabar lahira ita tafi tsanani, ita tafi wanzuwa da tabbata sama da azabar duniya. Wallahu ta'ala ya'lamu, lalle Allah shi kadai ya san abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. Wa antum, ya ku mutane, la ta'lamu, da ba ku sani ba, illa ma kana zahiran minha, ai ku mutane ba abin da ku sani in banda zahiri ba. Dan haka fa'amilun nasu ala hasabi zawahirihim, ku yi wa mutane mu'amala a bisa zahiri. Jama'a, ana yi wa mutum dan uwa mu'amala ne a zahirinsa, abin da yake cikin zuciyarsa baka sani ba. Kar ka zo ka ce wannan mutumin wallahi yana da mummunan nufi, a yanzu haka ya kullaci kaza ne. To ya aka ka sani? Ba wanda ya san baɗinin wani. Shi yasa suka ce watruku bawatinahum li khaliqihim, ku bar baɗinin mutane, abin da yake ɓoye, wa Allah su mahalicin su, alladhi yatawalla muhasabatahum alaiha, wanda shine zai jibinci musu hisabi. Wannan aya abin da za mu fahimta shine, wato kenan niyya, ƙulla niyya akan aikata mummunan abu shine al'azmu ala irtikabil qabiha kenan. Ƙulla niyya akan ƙoƙarin aikata mummunan abu, shi ma wannan munkari ne, yu'aqabu alaihi sahibu, za a yi wa wato ma'abocin wannan ɗabi'a uquba. Kuma son alfasha, son yaɗuwar alfasha a cikin muminai, a so wani abu na ƙi ya faɗa cikin muminai, wani abu na baƙin ciki ya faɗa cikin bayin Allah, wannan zambun ne azimun yu'addi ila al'azabil alimi fi dunya wal akhirati. Babban zunubi ne da yake kaiwa mutum ya je ya haɗu da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Ka ji ma wai mutanen kirki kana so wani bala'i ya same su, ka ji ana rabu da su, ai da saura ma tukunna, rabu dai da su, ba dai kaza ba ne ba, ai kaza kaza, ai nan gaba ma kaza. Ka ga mutum yana sha'awar mutanen kirki wani masifa ya same su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rataya azaba mai raɗaɗi a duniyan nan da lahira gabaki ɗaya ga duk wanda yake sha'awa, ga duk wanda yake son ya ji mummunan abu ya faɗa kan mutanen kirki. Allah kiyaye mu. To kaga wannan yake nuna maka wato waɗanda suke zagin sahabbai ko suke ɓata sahabbai ko suke faɗan mummunan abu akan sahabbai, wallahi ba su ci sa'ar wato rayuwa ba, wato sun taɓe ba ƙaramar taɓewa ba. Sahabi abokin annabi, sahabi abokin shawarar annabi, sahabi sirikin annabi, sahabi masoyin annabi. Duk duniya ba wanda ke son manzon Allah irin sabon manzon annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya wannan kowa ya san da wannan. Amma mutum ya zo dan wannan zamani, kana cike da jahilci da ƙarancin sanin Allah da ƙarancin imani, mutum ya zo ya buɗe bakinsa yana la'anta, yana zagin sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan bala'in da me yayi kama, me suka maka, me ya haɗa ka da su? Ka taɓa ganin su? Ka taɓa mu'amala da su? Amma mutum ya wayi gari shi addininsa zagin sahabi. Wallahi wannan ba ƙaramar hasara ba ce ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa la tasubbu ashabi, ku daina zagin sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayanku zai ciyar da misalin dutsen Uhud duk girmansa a matsayin zinari sadaka, ka ɗauka ka bayar sadaka. Duba dutsen zinari kilomita 10 ne a kwance, sai wani ya ɗauka ya ce ya bayar sadaka saboda Allah. Idan sahabin annabi ya zo ya bayar da rabin tafin hannunsa, wallahi ya fi kalada. Ko in sahabi ya ba da tafin hannunsa ya fi kalada. Ma'ana ibadar ma da ake yi da neman lada na sahabi ya fi na gaba garin mutane. Mutanen da sun riga sun yi nisa sun yi gaba, me ya kai ka ga la'antar su, me ya kai ka ga ɓata su, me ya kai ka ga faɗin munanan maganganu a kansu? Yanzu wannan Nana Aisha da muke ta karanta ayoyi akan ta yau wajen kwana 3, Akwai wanda yanzu kai tsaye yana zaune zai buɗe baki ya la'ance ta, kuma a gama ya ɗauki sallah ya je masallaci, wai ya je sallah. Wannan Nana Aisha da muke magana a kanta, akwai wanda yake kiranta da sunan kariya. Kariya. Akwai ranar da wasu suka yi yawo irin na muzahara da zanga-zanga ɗin nan, suka samu kariya suka yi mata fenti, suka rubuta Nana Aisha a jikinta, Aisha suka rubuta a jikinta, wai matar annabi ce kariya. Jama'a, wannan wace irin kiyayya ce? Wannan wace irin gaba ce? Wannan wani irin bala'i ne wannan? Yanzu mutum zai iya buɗe baki ya zagi matar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Yanzu mutum zai iya buɗe baki ya faɗi mummunar magana akan iyalin annabi? To ko iyalin maƙocinka ne, ai za ka ɗan ji nauyi akan ka zage ta. Ko iyalin kawunka ne ko babbanka, ai za ka ɗan ji nauyi, ballantana ta annabinka. Yanzu na Aisha bata cancanci mu mata alfarma ba, mu daga mata suna. Wani yaro ya je cirani, ya je karatu wani guri, ya je ya dawo, ya zo ƙauyensu, ya bi su gida gida yana cewa duk wanda ya sa wa ya suna Aisha ya canja. Suka yi ta caccanja suna. Ya ce ai ba a son sunan Aisha, ai kafira ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da wannan mummunar aƙida. Allah ka kare mu. Naka iyaye, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da aƙidun 'ya'yanku. Zagin sahabbai taɓewa ne, zagin sahabbai hasara ne, zagin sahabbai bala'i yake jawo al'umma. Zagin sahabbai shine tushen ta da zaune tsaye da kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka kare mu, Allah ka shiryar da waɗanda suke. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗan falalar da yi wa mu'minai, yace walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falala Allah da jin ƙayinsa akan ku ba ya ku mu'minai, wa anna Allah ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausasawa ne mai jin ƙai. Takadirin zancen walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu bikum mawjudani, da ba dan an samu falala Allah, an samu rahamar Allah a tattare da ku samammu ba, la'alajakum bil uqubati, ai da ku Ubangiji ya riske ku da uquba, ya muku uquba. Amma saboda falalarsa da ainihin wato saboda shi shadidur ra'afati war rahmati ne bi ibadihi, Ubangiji mai tsananin wato tausasawa da sauƙaƙawa da jin ƙai ne ga bayansa, shi yasa ba a yi muku uquba ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu kuma ayar da Allah zai karanta mana ya fuskantar da zancensa ga muminai ta yanda ya hana su bin hanyoyi na shedan. Bai kamata mumini ya rinka bin hanyar shedan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce ya ku wannan da kai imani. Yanzu wannan khitabi ne wujjiha ila alladhina amanu, zance ne Allah ya danganta shi zuwa ga masu imani. Duk wanda yake da imani sai saurara, kar ku bi wato hanyoyin shedan, khutuwati shaitan. Al khutwa ko al khatwatu jam'i ne na khutwatu, khutuwatu kai jam'i ne na khutwa ko khatwa. Abinda ake nufi wato taku. Ina in mutum ya daga kafarsa ya taka, ya daɗa ɗagawa, ya daɗa taka, to wannan space ɗin da yake tsakanin taku da taku shine khatwa. Khatwatan khatwatan, taku bayan taku.
La tattabi'u khutuwati shaitan, ku daina bin takun shaitan, ai ku daina bin hanyoyin shaitan. Abinda ake nufi durquhu wa masalikuhu wa wasawisuhu, hanyoyin shaitan da waswasin shaitan wanda aka hana ku ku bi shine sauraron yaɗa ƙarya akan bayin Allah, kamar irin suna na Aisha, Allah tabaraka ta'ala ya mata rahama. Yanzu kaga duk wanda zai zo yana zagin na na Aisha bayan wanke ta da Allah ya yi da waɗannan ayoyi, to kaga ya yi tarayya da waɗancan munafukai, da waɗancan manya-manyan algunguman munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu, wanda suka yi ta zagin na Aisha. Kaga ɗan wannan zamani da ya ci gaba da zagin na Aisha kan wannan, to ya yi tarayya da su kenan. Bayan Allah kuma ya ce ya man amantum billahi haqqal iman, ya ku wanda kai imani da Allah haƙiƙanin imani, ihzaru, ku kiyaye, an tasluku almasalika allati yughrikum bisuluki shaytan, hanyoyin da shaytan zai yaudare ku, ku bi su, kar ku bi. Fa inna shaytana, shi shaytan aikin sa shine al-ighra'u bisharri la bil khairi, ya rudi mutane su rinka yada sharri, ya hana su yada alkhairi, kuma ya umarci mutane da aikata alfasha da munkari. Walaysa bil fada'ili wal ma'ruf, shedan baya umartan ku da aikata abubuwa na falala da kyawawan abubuwa da aka sani a shari'a. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya faɗi jawabu sharti din, yace wa man yattabi khutuwati shaitan, duk yace mahdhuf, jawabu shart mahdhuf, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, ai takdirin zancen wa man yattabi khutuwati shaitan yaqa'u fi dalali wal isyan kenan. Duk wanda ya bi hanyoyi na shaitan to ya fada cikin bata, ya fada cikin sabon Allah. Fa inna shaytana la ya'muru illa bil fahsha'i wal munkari, saboda shaitan ba abin da yake umarni in banda alfasha da munkari. Almajirin shaitan batacce ne, almajirin shaitan tababbe ne. Duk wanda yake son shaitan wajen yada sharri a cikin mutane ya tabe, ya halaka, ya yi hasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu magana bi sifatil imani, dan me? Litahriki quwwatil imani fi qulubihim. Me yasa yace ya alladhina amanu? Dan a girgiza ƙarfin imani a cikin zukatansu. Ku tuna da imanin da Allah ya muku. Sannan kuma don su gaggawan karɓan kira da saƙon da Allah zai bayar. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga zaka ji cewa kai mai imani ne, bari ka ji mai Allah ya ce, bari ka amsa. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Wannan bayani ne na falalar Allah akan muminai su da aka kira. Da ba dan falalar Allah akan ku ba, wallahi da ba wanda zai tsarkaka a cikin ku ko mutum ɗaya. Shine ma zaka. Kalmar zaka daga at-tazkiyatu ne, ma zaka minkum daga at-tazkiya ne. Abinda ake nufi da at-tazkiya shine at-tathiru min anjas ko min arjasi shirki, tsarkaka daga datti na shirka da kuma alfusuq da kuma al-isyan. Da ba dan Allah ya so ku da falalarsa ba, wallahi da ba ku tsarkaka daga fasikanci da sabon Allah ba. Da ba dan Allah ya so ku da falalarsa ba da rahamarsa ba, da ba ku tsarkaka daga ainihin wato shirka ba, ya ku mu'mini. Amma akwai rahamar Allah a kanku. Da ba dan haka ba, ma tahara minkum ahadun, ko ɗaya daga cikin ku ba zai tsarkaka ba min danasi dhunubi wal ma'asi tul hayatihi, iya tsawon rayuwarsa wallahi ba zai taɓa tsarkaka daga zunubi da kuma sabon Allah ba. To amma Allah da falalarsa da tausayinsa da jin ƙayinsa shi yake tsarkake wanda ya ga dama, tsarkakewa mai kyau daga dauɗa, daga ƙazanta. Lalle Allah sami'un ne, mai ji ne, li du'a ibadihi wa munajatihim iyahu. Duk wanda ya kira Allah, Allah yana jin sa. Duk wanda ya gana da Allah, Allah yana jin sa. Alimun, Allah masani ne, bima yusirrunahu wa ma yu'linunahu min aqwalin wa af'al, daga abin da suke bayyanawa ko suke boyewa na maganganu ko na ayyuka. Abinda ayan nan take nufi shine Allah yana sane da duk abin da kuke yi. In mutum ya zama na kirki, Allah ya sani. In ma ya zama na banza, Allah ya sani. In ka bayyana alheri, Allah ya sani. In ma ka ɓoye sharri a cikin zuciyarka, Allah ya sani. Kuma duk wanda kaga ya shirya, duk wanda kaga ya zama mutumin kware, mutumin kirki, Rahamar Allah da tausayin Allah da falalar Allah ce ta lulluɓe shi, shi yasa ya zama mutumin kirki. Da ba dan rahamar Allah ba, da ba dan tausayin Allah ba, da ba dan jinkayin Allah ba, wallahi da ko mutum ɗaya a cikin mu da bai samu shiriya ba. In Allah ya ga dama sai ya barka ka zama ƙaton arni, ƙaton kafiri. Ana cin naman rago, kai kana cin kare. Ka ci kare, ka ci alade, ka sha giya, ka sha burkutu, ka yi zina, ka mutu kuma Allah ya ƙona ka. Amma sai Allah ya ware ka, ya baka Islam, ya baka tausayi, ya baka kunya, ya baka mutunci, ya baka sanin ya kamata, ya baka imani, ya baka son Allah. Kana sallah, kana zikiri, kana salati. In kai laifi ka ji zafi ka tuba. In ka ga wani yana cin wahala ka tausaye shi, ka agaza masa. Ka kwanta da daddare kai addu'a, ka ce Allah ya ji kanka, ya maka rahama. In wani ya mutu ka tausaya masa. Duka wannan mazahir ne na imani. Allah ya ji kanka, ya taimake ka, ya baka wannan. To ya kamata kai masa godiya. Wanda kaga ya bata, haka Allah ya ga dama ya bashi a bace. Amma alkawarin Allah shine duk mutumin da ya mutu yana kafiri, wallahi sai ya shiga wuta. Alkawarin Allah kuma duk mutumin da ya mutu yana musulmi, ko mun daren dadewa, in dai da imani ya mutu, to sai ya shiga aljanna. Wannan falala ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malam, imani yana da daɗi, musulunci yana da daɗi. In baƙin ciki ya ishe ka, sai ka tuna ai akwai Allah, sai ka ce ba komai, fa inna ma'al usri yusran. Kunci ka shiga, ka shiga damuwa, da ka tuno Allah sai ka ce ba komai, zai wuce, tarihi ne, lokaci ne. Wannan ni'ima ce. Idan ka shiga damuwa sai ka sheƙa ka koma ga Allah. Wani kuma idan ya shiga damuwa ihu yake ta yi, bai da sa'ada, bai da rabauta, bai san ba ya karanta Qur'ani ya samu peace, kwanciyar hankali, natsuwa, bai sani ba. Kai ko yau in ka shiga bacin rai da damuwa, kana ɗaukan Qur'ani da ka karanta sai ka ji kwanciyar hankali. Da ka karanta tarihin magabata sai ka samu natsuwa. Da ka tuno cewa in ka karanta Qur'anin nan akwai lada mai tarin yawa, sai kai ta karantawa kana ƙarawa. Ka ga mutum malam cikin annuri, cikin walwala, cikin natsuwa da alamar imani a fuskarsa, ko da bai da kokobo a cikin aljihunsa. Wannan ni'imar wallahi tallahi ba a iya sayanta da kuɗi. Wannan damar ya kamata ka gode wa Allah da ya baka ita, kai masa bauta dare da rana. So alhamdulillahi alal Islami wal iman. Mu kan muna yi wa Allah godiya da ya bar mu musulmi, ya bar mu da imani, ko da bai ba mu ko kobo ba wallahi. Babu ribar da ta wuce Allah ya cashe ka al'alayin musulmi. Ba alheri. Aka ce idan aka mutu gawawwaki da musulmi da wanda ba musulmi ba aka haɗa su, da ka zo ba sai ka tambaya ba, daga duba wannan gawawwakin za ka gane waye musulmi. Allahu akbar. Kun gane me nake faɗa? Haɗari ne aka yi, mutuwa ce aka yi, kakkashe mutane aka yi, aka tara gawawwaki za a binne su. Musulmi a cikinsu ba ka da buƙatar sai ka kira wani ya nuna maka shi. Daga ganin fuskar musulmi ko da gawa ne in ya mutu, za ka ce wannan yana sallah. Allahu akbar. Saboda me? Fuskar mai sallah da fuskar wanda baya sallah da bambanci. Dole sai ka ga annuri, sai ka ga wani haske, wani walai a fuskarsa saboda yawan alwala. Amma kafiri, amma arne wanda baya sallah, dudum zaka ganta a turbune, Za ka ganta. Musulmi fa, bayan wannan hasken kuma sai ka ga nan ɗinsa. Ko yaya musulmi mai sallah sai ka ga nan ɗinsa akwai alamar wata alama, ko yaya, ko da ba ta yi baƙi sosai ta fito ba, to in ka tsira ido za ka ga alamar gurin ya yi kamar kanta kanta kanta, saboda kullum alal aƙalli sai an goga wannan goshin sau 5 a bayan ƙasa, banda na filfili. Ya Rabbi, ya Allah ka ba mu imani, ya Allah ka ba sa mu cika da imani. Daga kafar mai sallah, diddigen mai sallah, idan sawun mai sallah, in ka so ka gane waye musulmi kawai kar ka ɓata lokaci, daga kafarsa ka duba diddigensa na dama da na hagu, za ka ga akwai inda yake yawan zaman tahiya, ya yi alama. Ko yaro ne ƙarami, za ka ga kafarsa akwai alamar wato yawan zama da yake yi saboda sallah. To irin wannan alamomi ta dalilinsu Allah yana yi wa mutane rahama. Sannan kuma insha Allah idan an shiga kabari za a ga hasken imani, za a ga amfanin musulunci. Shi yasa Qur'ani ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi, kuna masu imani. Yan uwana musulmi, ku roki Allah ya baku falalarsa. Yayi ta maimaitawa a cikin wannan aya, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma ainihin baku ainihin wato rahamarsa da jin ƙayinsa da tausayinsa. To yanzu kuma Allah ma zai daga da mu gaba kaɗan ta yanda Allah zai yi bayani dangane da ashabu an-nufus an-naqiyya at-tahira, waɗanda suke da rayuka masu tsarki tsarkakakku, cewa su ci gaba da aikata aikin alkhairi da suka saba na kyauta da taimako da agaji. Wannan aya da za mu karanta tana zaburar da mutanen kirki, duk wanda ya san yana aikata aikin alheri to ya ci gaba da aikata aikin alkhairinsa, kada fushi ya sa ya canja niyyarsa ta aikata alkhairi. Jama'a, duk wanda yake taimakon wasu ya ci gaba da taimakon su ko da sun ɓata masa rai. Duk wanda yake da hali yake ba wa mutane to ya yi haƙuri da mutane. Wani cikin magabata yake cewa, ya Allah, mun gode maka da ka sanya buƙatun mutane a hannunmu, baka sanya mu ne masu buƙatuwa a hannun mutane ba. Kun san me yake nufi? Ya Allah, mun gode da ka sanya mutane in sun shiga matsi sai su kira mu su ce mu mu taimake su, mu kuma mu baka sanya mu mu je wajen wani mu ce ya bamu ba. Kenan wanda ma har za a zo a roƙe shi a ce ba ni ba ni, ai matsayi ne, ai isa ce. Yanzu wani waye zai je ce bashi? To amma shedan baya barin mu. Shedan sai ya ziga ka, sai ce gashi nan an roƙe ka, kai fushi kar ka bayar, kai zage zage, kai wulakanci. A'a, ba a so ka wulaƙanta wanda ya nemi ka bashi. Ba a so kai fushi ka ce na daina bayarwa. A'a, ka gode wa Allah ma da ya sa kai ɗin wai kana ma da ni'ima a duniya da har Allah ya sa bayinka, har Allah ya sa bayinsa za su zo wajenka su ce ka ba su. Yanzu malam, ko mai kuɗi ne ya zo zai raba zakka, ba ka da ko kwabo, ya ɗauki naira miliyan 20 ya ce da Allah ka je ka yi list ɗin mutane ka ba su, bai girmama ka ba? Ko da kai ɗin bai baka ko kwabo ba, ai ƙauna ce, ai soyayya ce, ai isa ne, ai matsayi ne, a baka ka raba. Yanzu kai ɗin da Allah ya zaɓe ka ya mayar da hakkin mutane ko kuma ainihin wato arzikin mutane a hannunka ka rinka raba musu, Allah ba ya girmama ka ba? In Allah ya ga dama ba sai ya saka a layin kai ne zaka je kana bin layi a baka ba? To me yasa zaka yi ta faɗa da mutane dan sun zo ka ba su? Me yasa kake gaba, kake baƙin ciki saboda an ce ka bayar? Ai girma ne Allah ya baka. Da baka da shi ba za su zo wajenka ba, ba za su ce ka bashi ka ba su ba. Kamar yanzu mai gida ne fa a gida, kowa ya ce ya bashi.
Uwar ta ce a bata. Yaran gida kowa mutum barkace, kowa gaba ɗaya yana rataye a hannun uban shi bayan kulawar Allah. Mai gida ya taimaki uwar gida, ya taimaki matan gida, ya taimaki 'ya'yan gidan, ya taimaki mazan, ya taimaki matan, ya taimaki iyayen matan, ya taimaki ƙawayen matan, ya taimaki almajirin gidan, ya taimaki direbansa. Mutum shi kaɗai a gida za ka ga mutanen da suke ƙarƙashinsa wallahi al'azim ba za su yi ba. Wani ya ce min, malam, kaga gidan nan da kake gani? Na ce eh. Ya ce kullum sai mutum 30 sun ci abinci sau uku. Gani ni kaɗai ka gani kamar Allah zai hure ni, iska za ta hure. Mutum 30 da safe sai an girka, shayi ne za a sha, ɗumame ne za a ci, menene, koko ne, ko ma dai me dai, ba wata rana banza. Banda jarirai waɗannan su kuma wato bala'in jariri, cin jariri, jan kuɗin jariri ya mafi na balagagge, musamman jaririn wannan zamani. Barai kuwa, to malam, jarirai ne na ƙarshen zamani da ba su wadatu da nonon uwarsu ba. Wallahi idan aka maka bil na yaro jariri a wata, abin da za a sai masa na kayan abincinsa, wai fa yanzu fa in an zo fa cefa ne fa har da jariri ake yi fa. Kuɗin custard, kuɗin Cerelac, kuɗin madara, kuɗin wane ne. Yan ƙananan yara na masu tasowa su kuma a'a, menene cornflakes, wacece, bobo, wane ne a abin nan, kai mashakil kathira, nauyi. To malam, kaji wani ya ce a tuna da pampers, gidan kashi, gidan kuɗi. Pampers kawai yaro jariri ƙarami, wallahi azimu malam, sai ya ci pampers ɗin 10,000. Ai shi yasa nake nace maka bala'i cin kuɗi 10,000 a sa masa da safe. Pampers ɗin duk guda ɗaya ₦50, ₦70 ne. Yanda ka san ka ɗauki ₦100 ne ka liƙa mai a duwawunsa ya kashe ta a cire a jefar. Kaga ai akwai damuwa, ya akwai mushkila. To shi yasa wallahi malam, duk wani mai gida ya kamata a jinjina masa. Idan ka yi tunanin yadda kake ɗaukan nauyin iyalinka, sai ka tunanin wai kai ina kake samun kuɗin da kake kula ne da iyalin nan naka. Kaga ni'ima ce, baiwa ne Allah ya ma ya baka, ya tara maka ɗan adam har mutum 30 gaba ɗaya kai suke jira. Da zarar baka yi sallamar safe ba a ranar, kowa bai zai karya ba. In baka ba da welfare mai kyau ba, kowa jikinsa sai ya gaya masa. Yanzu ba alfarma ce Ubangiji ya maka ba, ya baka taimakon wasu, kai ne zaka ba su? To me yasa zaka ɓata rai? Me yasa zaka damu? To bari ku ji abin da ya faru. Abin da yasa na kawo muku wannan misalai, lokacin da aka yi wannan abu, akwai wani mai suna Mistah ibn Usasa. Lokacin da aka yada sharrin ɓata na Aisha da cewa ta yi zina, wal iyazu billah, ta yi alfasha, shi Mistah ibn Usasa yaro ne ga Sayyidina Abubakar, kuma yana da kwanon tuwonsa a gidan Abubakar. Ma'ana duk lokacin da aka girka a gidan Sayyidina Abubakar, Mistah akwai kwanonsa. Da aka zo yaɗa wannan magana ta ɓatanci ga Nana Aisha, sai abin mamaki, wannan Mistah ɗin yana daga cikin wanda suke gaba-gaba wajen ɓata Nana Aisha. Na farko dai ina so ku duba abin girmansa, ita Nana Aisha ina mata annabi ce. Na biyu, yar gidan mai gidansa ne, ma'ana babanta mai gidan shi ne, uban gidansa ne. Na uku, sahabiya ce na Aisha. Na huɗu, da cinsa da shansa da suturarsa a gidan babanta yake amfanuwa. Amma aka zo aka yada maganar da babu tabbas, sai gashi tsautsayi ya sa Mistah ya shiga cikinsu. Lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ya wanke na Aisha cewa ba hannunta, ƙarya aka yi mata, labari ya zo wa Sayyidina Abubakar cewa yau ai cikin waɗanda suka ɗauki gabarar yaɗa wannan magana na ɓatanci ga Nana Aisha akwai yaron gidanka Mistah ibn Usasa. Ya kira shi ya ce, kai, Kar in sake ganin ka a gidana, kuma kwananka kar ka sake kai shi gidana, na daina baka abinci, tunda da kai za a ɓata matar Annabi. Kana ƙarƙashin mu, kana ƙarƙashin inuwar mu, kai ɗin ai albarkacin na Aisha kake ci. Kun ji wannan? To ku tsaya ku riƙe shi a gaba ta ɗaukan wa'azi da izina. Wannan a lokacin Annabi ya faru, a gidan Sayyidina Abubakar ya faru. Kenan zai iya yiwuwa ka ɗauko mutum ka sa shi a inuwa, shi kuma ya ɗauke ka ya jefa ka a rana. Ɗabi'a ne na ɗan adam. Ɗazu nake gaya wa wani, na ce masa bincike ya nuna mini, yau da gobe ta nuna mini, da yawa, ba duka ba, da yawa daga cikin mutanen da ka jawo su inuwa, ka mai da shi mutum, ka taimake shi, ka agaza masa, in Allah ya so ya yadda in ya kai wata gaba to sai ya yaƙe ka. Ba ina faɗin wannan ne don ku daina aikata alheri ba, ina muku ne a matsayin izina da wa'azin rayuwa. Kada ka yi mamaki, kada jininka ya hau, don na kusa da kai wanda yake gindinka, yake cin moriyarka, yake amfanuwa da kai, ka samu labari da shi ake yaƙar ka. Wanda za ka iya rufe ido kai tsaye ka daki ƙirji ka ce bai zai yi ba, wataƙila shi ne ɗanka ko ‘yarka, amma su ma zamani ya kai ga ana samun ‘ya'ya butulu da za su juya wa iyayensu baya, su dawo suna yaƙar iyayensu. Yana daga cikin butulci, yana daga cikin rashin mutunci, yana daga cikin rashin sanin ya kamata mutum ya jawo ka, ya taimake ka, ya rufa maka asiri da rufin asirin Allah, ya yi maka goma ta arziki, da ka buɗe ido ka waye ka samu, ka zo kana faɗa da shi. Idan yaro ne a kasuwa sai ka je yana cewa aikin banza, aikin wofi, za mu zo mu tara mai kuɗi ne a banza, mu da ba mu da gadansa, wallahi mu ma rabon mu za mu ci, shi ɗin banza, shi ɗin kaza. Wannan yaron ka ne na kasuwa, da zuwa yayi ya roƙe ka, ya ce ka taimake shi, ya zo ya rinka dako a shagonka. Amma yanzu tunda ya zo ya fara buɗe ido, to da shi za a haɗa baki a yaƙe ka. Jama'a, wannan wace irin rayuwa ne? Ka ɗauki mutum ka kai shi makaranta, ka ba shi abinci, ka kai shi gidanka, ka matso da shi kusa, ka nuna masa sirrinka, ka ɗora shi akan hanyar arziki da hanyar samu, hanyar alheri, ka mayar da shi mutum da a ɓoye yake ba a san shi ba, ka sanar da shi, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. Rayuwa ta zo ta juya, ka tarar da wannan mutumin yana daga cikin masu faɗa da kai ko suna yaƙar ka. Ai dole hawan jini ya kama ka. Ai ina faɗin wannan da kar ka zama mai irin wannan sifar. Wallahi malam, ubangidanka ko kafiri ne, ko kafiri ne ubangidanka, ya cancanci ka ɗaga mai ƙafa. Kuma duk wanda ya zama yaron wani, ko a ilimi na addini, ko yaron wani a ilimi na zamani, ko yaron wani a kasuwa, ko yaron wani a siyasa, ko yaron wani a aikin gona, ko yaron wani akan mu'amala ko kasuwanci ko wani abu, to fa ba zai tashi daga sunan yaronsa ɗin nan ba. Kuma mai mutunci shine wanda yake tuna mutuncin da aka yi masa. Mai karamci shine baya mantawa da karamcin da aka yi masa. Jama'a, muna cikin wani yanayi a rayuwa da muna buƙatar taimakon 'yan uwanmu. Kowaye da ka sani, wallahi yana buƙatar tallafin wani. Wata rana ina zaune kawai na yi tunani yaya na yi karatu, na je jami'a, na je na yi master degree, na je na yi digiri, PhD degree. Sai na tuno wani mutum da ya taimaka min. Ya taimake ni a matsayina na almajiri, ba wai ya taimake ni a matsayina ni na wani ba. Ina tunowa sai na ji hawaye, sai na tuno irin yadda yake yanzu a rayuwa. Sai nake cewa Allah, Allah ka bani abu mai kauri da zan taimaki wani saboda ya taimaka mu. Tunani mai kyau, sanin ya kamata yana da daɗi. Amma ka zo ka yi wa mutum arziki, ka yi mai goma ta arziki, ka taimake shi, amma ya zo ya yaƙe ka. Yana rana ne fa ka dawo da shi inuwa, wai da ya shigo inuwar so kai kuma yana ƙoƙari ya fidda kai ya kore ka. Malam, a ƙasan nan an samu yaron kasuwa, mai gidansa wanda yake auren yassa ya ɗauko shi ya kawo shi gidansa, ya sa shi a kasuwa ya taimake shi. Wallahi sai gashi ya haɗa baki da yan kidnappers, ya ce ku zo ku kama shi, nawa za a bani percentage. Da bincike ya yi bincike sai aka ce yau ai kanin matarka da yake gidanka, ai da shi aka haɗa baki a zo a kama ka. Ya ce ku harbe ni kawai, ya ce ku kashe ni. To ba amana a duniya, ba amana, ba amana. Wato da na kusa da kai na jikinka ya cuce ka, gwanda na nesa ya cuce ka ya fi ƙarancin ciwo. Amma wanda ka yi masa, wanda ka taimake shi, kamar yanzu ɗalibin ilimi ne da ya karatu a hannun malami, wai dan ya zama wani, wai dan ya samu shahara, wai dan ya samu wannan kumfar ta zamani, dan an ɗaga shi, yanzu bari ya zo ya faɗa da malamin shi, ko wanda ya koyar da shi a firamare, ko ya koyar da shi a sakandare, ko ya koyar da shi a jami'a, ko ya koya masa karatun allo. Ko mutum ya rinka jin cewa shi gabarsa ta kai ya isa, bari ya yi faɗa da waɗanda suka tsaya masa. Wallahi ba za ka taɓa yin albarka ba. Kuma wallahi tallahi kai ma na ƙasa da kai sai sun yaƙe ka. Kuma sai Allah ya nuna maka baƙin ciki tun daga gidanka. Da haka jama'a, sanin mutunci, sanin karamci, wannan abu ne mai daɗi, yana iya tsare maka mutuncinka har ka mutu. Amma duk wanda ya samu dama ya zo yake faɗa da ubangidansa, yake yaƙar ubangidansa, yake hassada wa ubangidansa, billahi azimu ina gaya muku bai zai gama da duniya lafiya ba. Bari ku ji wata kissa. Wata rana kafaran Makka suka shirya rashin kirki, rashin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. A lokacin ana lokacin rayuwar Makka, rayuwar tsanani, rayuwar kunci, sun taho za su yi abin da bai da kyau. Da suka taho cikin zugarsu da gayyarsu za su yi ta'addanci, sai suka tarar da Sayyidina Abubakar a cikin sahabban. Sai wasu a ciki suka ce, jama'a ku dakata, ku tsaya. Aka ce me ya faru? Suka ce ga can Abubakar Siddiq mai gidanmu ne tun a lokacin jahiliya, bai shiga musulunci ba, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, muna cikin wahala, ya ba mu kuɗi, ya yi mana alheri. Don haka wannan farmaki, wannan abin da za a yi, ba za mu yi ba saboda falalar Sayyidina Abubakar. Kar ku manta ɗinnan ba musulmi ba ne. Sun ɗaga ƙafa su ci mutuncin musulunci saboda wani wanda ya taɓa musu wani taimako. Ba wai ba a cikin musulunci ya musu taimakon ba, a yanzu su ɗin ba musulmi ba ne ba. Amma yau ka zo ka riƙe yaro a kasuwa, daga ƙarshen abin da ke faruwa muna sane ana gaya mana, ka riƙe yaro a kasuwa, daga ƙarshe yaron sai zama abokin gabanka. Sai ka ji aya sun yi rabuwa baram baram, shi ma ya buɗe nasa, yana zagin mai gidansa, yana cewa macuci ne. A macuci ne ya ɗaga ka kenan. Ko ya maka ba daidai ba, rufa mai asiri, saboda ya ɗaga ka ya taimake ka. Haka 'yan siyasa abin da ke faruwa kenan. Mutum ya je ya ɗauko wani yana ƙar, ya ce zo kai mun difiti gwamna, zo mu yi gwamnati tare da kai, na maka alfarma. Ya jawo shi ya kawo shi kusa da shi, a ci gwamnatin tare da shi. Ashe lokacin da ake cin gwamnatin shi ma yana cin dunduniya ne. Sai an gama, in ya zo ya hau, sai ya zama bai da abokin fada, abokin gaba irin mai gidansa da ya ɗauko shi ya matso da shi, har shi ya sa ta dalilinsa ya samu wannan kujerar. Ku yi haƙuri, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan shine abin da ke faruwa galiban. Ba ma son muna ji ana ta faɗa tsakanin deputy gwamna da gwamna, saboda kawai gwamna ya sauka yanzu sun zama abokin gaba da deputinsa, saboda shi yanzu ya hau wannan kujerar. Ba ma son muna ji manya faɗan manya bai da daɗi. An yi ta faɗa a ƙasar nan, manya sun sa baki, malamai sun sa baki ai sulhu, manya-manyan 'yan siyasa sun sa baki, sarakuna sun sa baki, wasu sun ƙi su sulhu. Fada ka kasa gane waye mai gaskiya, waye mara gaskiya a ciki. To koma ba komai, Allah ce wa sulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Sulhu alheri ne, sulhu abun so ne. Mu ba za mu so ba musulmi da musulmi duka 'yan arewa manya waɗanda suna da future, suna da gaba nan gaba, mu ji suna faɗa, suna zage-zage, suna sauyin zance, kowa yana hayar 'yan daba da 'yan kalare, yana ba su makamai, a yi faɗa da wane da wane, a yaƙi wane da wane. Ba ma jin daɗin wannan abu, kuma ba za mu goyi baya ba, kuma dole mu gaya muku gaskiya. To nan asiri ne, wulaƙanta kai ne. Kuma nan gaba mutum sai ya zo yana neman shugaban ƙasa nan da shekaru kaɗan, sai a ce kash, ai kayi kuskure, ka zo kana ta faɗa da ƙaninka. A ai kayi kuskure, mai gidanka da ya rufa maka asiri ya jawo ka kusa da kai, ai ka zo ka ɗauki makami kana yaƙarsa. Wannan faɗace-faɗacen 'yan siyasa a tsakaninsu, mai gida da kuma yaronsa, bai da kyau, kuma baya zuwa da ƙasa alheri. Yanzu wani ya zo da shi aka ci gwamnatin aka yi, Allah ya taimaka yana deputy, ya zo ya hau ya zama gwamna. Aikin da wancan tsohon gwamnan ya ɗauko na biliyoyin kuɗi, ya ɗauko hanya bai ƙarasa ba, ya fara ginin makarantu bai ƙarasa ba, ya fara tonar rijiyoyi bai ƙarasa ba, harkokin noma bai ƙarasa ba, saboda bala'in gaba da ƙiyayya da yake yi da shi, gaba ɗaya wannan ayyukan ya yi abandoning ɗinsu. Hanyar da wancan yake ma shi bai zai gyara ta ba har ta mutu. Yanzu wa ya cutu? Talaka ne ya cutu. Mu ina ruwanmu da faɗan ku? Talaka ne ya cutu. Saboda haka wajibi ne malamai su gaya wa irin wannan mutane gaskiya. Wannan fada da suke suna cutar da ƙasa, suna cutar da jiha, suna cutar da al'umma. Me yasa ba zan taɓa aikin wani ba? Saboda ɗan adawa ne, muna gaba da shi. Da kuma tare kuka yi yaƙi da hotunan ku, tare kuka yi, kuka ce uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Haka kuma almajirai, haka kuma ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa. Fada da mai gida, yaƙar mai gida ba daidai ba ne. Sannan kuma abu na ƙarshe shine, shi ɗin mai gidan, shi ɗin ogan, bai kamata ya rinka gori, bai kamata ya ce na yi zuciya ba ni ba kai, zan yi faɗa da kai, zan yaƙe ka ba. Saboda abin da Allah ya faɗa, Allah ran makaranta mana wuce.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين، أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Idan za ku iya tuna kissar da na gaya muku, wannan Mistah ibn Usasa yana daga cikin waɗanda suka yaɗa magana wajen ɓatanci ga Nana Aisha, kuma kwanan tuwansa a gidan Sayyidina Abubakar yake, yaron gidan Abubakar ne. Mahaifiyarsa kuma tana hannun Nana Aisha. Mahaifiyar Mistah ɗin tana hannun Nana Aisha, tana cikin waɗanda Nana Aisha take taimaka musu. Idan Nana Aisha za ta tafi unguwa, da mahaifiyar Mistah take fita. Kaga iya gata. Amma abun mamaki, sai aka samu sulbi da zamiya ya shiga hannu dumu-dumu cikin waɗanda suke yaɗa wannan mummunan magana. Sai da Abubakar yana zuwa ya rantsuwa ya ce, daga yau ka cire kwananka a gidana, an daina baka tuwo kuma an daina taimakonka. Kwatsam sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, kada ma'abota falala da yalwa da wadata a cikin ku su yi rantsuwa. Kalmar ya'tali tana nufin yahlifu kenan. Wala ya'tali wala yahlifu, kada wani ya rantse, kamar yadda ake cewa ala Fulanun ko kuma ata, wato ana nufin halafa fulan, wani yayi rantsuwa, kamar yadda Allah ce lilladhina yu'luna min nisa'ihim, yu'luna ay rantsuwa kenan. Wala yahlifu, kada ma abota falala da yalwa da wadata, ai ashabu ziyadati minkum fi quwwati ad-dini, waɗanda suke da ƙari a cikin ƙarfin addini da yalwa wa sa'atun fil mali, an yu'tu ulil qurba, kar su rinka rantsewa su ce wai ba za su ba wa na kusa da su ba. Ai an yu'tu ɗin nan Allah yu'tu kenan zai zama, an gane ko? Allah yu'tu daga ita, su rantse cewa ba za mu ba wa dangi ba, ba za mu ba wa miskini ba, wal muhajirin fi sabilillah, ko kuma su ce ba za su ba wanda ya hijira saboda Allah ba, shay'an min amwalihim, wani abu daga cikin duka dukiyarsu. Wannan an yi utu din wato ana faɗansa ne ala taqdiri wato harfil jar, la yahlifu ala alla yu'tu kenan, kar su rantse cewa ba za su ba wani ba, ba daidai ba ne. Kaga yanzu a nan waye mai falala din? Abubakar. Waye mai matsayin? Abubakar. Abubakar mai hali ne, mai arziki ne, mai kuɗi ne. Allah ya ce kar ka yadda ka rantse cewa ba za ka ba wa na kusa da dangi ba saboda ya maka laifi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yi haƙuri su kau da kai. Wannan tahridun ne alal afwi was safahi, ana zaburas da su ne akan yin afuwa da kau da kai. Al'afu ma'anarsa shine at-tajawuz an khata'il mukhti wa nisyanihi. In an ce afu, wato ka kau da kai ga ɗaukan mataki dangane da kuskuren mai kuskure ko wanda ya yi mantuwa, kar ka ɗau mataki, shine afuwa. In wani ya ce da Allah ka yi mun afuwa, yana nufin na maka kuskure, kar ka ɗau mataki a kaina. Wani ka yi mun afuwa, na yi mantuwa, na maka ba daidai ba, shine ma'anar afuwa. At-tajawuzu an khata'il mukhti'i wa nisyanihi. An ciro shi ne daga afatir rihu al-athara. Afatir rihu al-athara, idan iska ta zo ta shafe gurbin abu, kamar shanu sun yi tafiya sun tattona yashi, sun tattona, sai iska guguwa ta zo ta kwashe, to sai a ce afati arrihu al-athara, ma'ana iska ta shafe gurbin wato inda shanu suka taka ko wani abu, wa azalatu, ta kawar da shi gaba ɗaya. Da haka kai ma kai afuwa. Wasafa, menene as-safa? As-safahu shine muqabalatu al-isa'a bil ihsan. As-safahu bil ha'i, muqabalatu al-isa'atu bil ihsan. Mutum ya maka mummunan abu, kai kuma ka canja masa da kyakkyawa. Wal ya'fu wal yasfahu, wal yasfahu ma'ana ku mayar da kyakkyawa. Lalle an muku mummuna, to ku mayar da kyakkyawa. Wannan shi as-safahu a larabci shine a'ala darajatul afwi. As-safahu a'ala darajatul afwi. Akwai afuwa, akwai as-safahu. Idan mutum ya ce afu, kai mun afuwa, na yi maka kuskure, ka yafe min kenan. Idan ya ce kai mun safa, to kai mun afuwa, afuwa, afuwa over, ma'ana babbar afuwa shine as-safahu kenan. A'ala darajatu al-afu, darajatul afu kenan. Qabilu ayyuhal mu'minuna isa'atal musii bi nisyaniha, an gane ko, wa bi muqabalatiha bil ihsan. Idan wani ya muku mummuna, ya kai Abubakar da kai da makamantanka, to ka mayar da abin da aka maka mummuna, ka manta da shi, kai ka zo ka kyautata. Ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum? To ku yanzu ba kwa so Allah ya yafe muku? Wani ya maka ba daidai ba, to kai ba za ka yi mai afuwa ba? Ya je ya zazzage ka, kai ka jawo shi inuwa, sai ya zo ya zage ka, sai ya zo ke cin mutuncinka, to kai tunda babba ne, kai ba za ka yi afuwa ba? Kai ba za ka yi rangwame ba? Akwai wani mai falala da ya kai Sayyidina Abubakar? Akwai wani mai matsayi da ya kai Sayyidina Abubakar? Idan Abubakar an ce karye rantsuwa ba zai taimaki wani ba, kai me yasa zaka rantse ka ce ba za ka taimaki wani ba, har ma zaka ce za ka yi faɗa da shi, wallahi sai mun karya shi, bari a zo 2023, wallahi zai gane cewa shayi ruwa ne, wallahi kaza. A'a, mulki a hannun Allah yake. Zaka zo wallahi wallahi su zo su fara zubar da kai, kai kanka ka zo tukunna da ƙyar zaka lalumo kanka a kwata. Ku daina alfaharin karya wasu 'yan siyasa, ku daina alfahari, wallahi sai mun kada wane, wallahi sai mun karya wane, wallahi sai mun ci mutuncin wane, mu za a yi wa kaza. A'a, Qul illahumma malikal mulki fa tu'til mulka man tasha'u fa wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u fa wa tu'izzu man tasha'u fa wa tudhillu man tasha'u fa biyadikal khairu fa innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne mai iko akan komai. Ba wani mutum da yake jin gadarar cewa wai yanzu yana ganiya, wai yana da wani ƙarfi da zai alfahari, wai zai karyawa ne. A'a, ba mamaki kafin ka karya shi gobe kana kabari wallahi. Ko a zo a jarabe ka da wata musibar da za ka samu ka kwaci kanka ma tukunna. In dai Najeriya ce. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Ya Allah kai mana gafara, ya Allah kai mana afuwa, ya Allah kai mana gafara, Allah kai mana afuwa. Sayyidina Abubakar ya kira Mista yace ya Mista, dawo da kwananka, dawo da kwananka. Ya Allah ina so a yafe mun, ya Allah ina so a yafe mun. Abubakar ya ce ina so a yafe min, ina so a yafe min, ina so a yafe min. Mista, dawo da kwananka. Da haka duk wanda ya zage zage da wani yaron gidansa ko ya kore shi, to ya dawo da shi gobe. Allah kai mana afuwa, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.